Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Ranar da ba mai ceton ka ga Allah. A wannan lokaci ne yake yin magana yana, "Husaini, ina roƙonka dan Allah dan Annabi ka yafe min." Husaini yana tsaye sai ya gurfane ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Shine cikin halin da ake ba a faɗa man bane kai ka asibiti? Ce, "A a, ba wurin bane, Husaini." A lokacin nan shi ke ce, "Ka diba ka gani, wasu ruwa ga jikinsa kamar in mutum ya ruɓe, wanda yake da mai da jini sun haɗu suna fita." Ya ce, "Kaga halin da nake ciki ko? Yanzu ɗana ma mai kula da ni ya kasa. Usman ne yake mini komi. Yanzu in ya taɓa ni wurin salcewa yake yi. In ya kama sa wani wuri, kamar in abu ya nuni ya nuni, sai wurin ya salce. Ka ɗauka dai mutum ya kumbura ya ƙaba, kana taɓa shi sai ka ga bus. Haka wannan bawan Allah yake yi da ransa, kuma yana gani da idonsa." A lokacin nan shikenan tsakanin Husaini da abokinsa kowanne gashi saƙonƙon. Sai ce masa, "Baba Mudi." Ya ce, "Na'am." "Ni dai ta ɓangare na na yafe maka, amma matsalar," ya ce, "na sani, karka isar, karka isar, ba ni da sauƙi a wurin Ubangiji," in ji mai suna Mudi. "Ina cikin tashin hankali, ina cikin matsala a rayuwata." A lokacin nan shikenan sai yake cewa, "Wai mu za mu tafi." Ya ce, "Husaini, na gode, na gode da kace ka yafi mini, na gode." A lokacin nan ɗansa mai suna Usman yana kuka. Husaini ya fito da shi da abokinsa. Da suka fito a cikin gidan nan, kowannensa sai ya fara amai. Matarsa ta tafiya ta tun wani lokaci, tun gabanin haka ta kasance da shi. Yanzu shi kenan a wannan littafi ma rama mai suna Da Abina, shi abin da yake faruwa shi in suka kama hanya suka komo gida, abokinsa yake cewa, "Kaga duniya ita haka ke taima dan haka take ma bawan Allah." A lokacin nan shikenan sai yake cewa, "Kai dai bari, wallahi na tausaya masa. Lalle tabbas ya cuce ni, amma yanzu na tausaya masa. Na so a ce rayuwarsa za ta ɗorewa, ni kuma in taimake sa." Sai ce, "Kai me?" Sai ce, "In taimake shi." Sai yake cewa a halin da yake a yanzu, duk abin da za ka yi mai ya zama na banza. Abin da ya tambaye ni wanda ne masa shi ne kawai. A lokacin nan shi kenan suka isa. Bayan sun tafi gida, a kowannensa a cikin tsantsani yake ga abin da ya gani ga idansa. A cikin wannan littafi ma wusa rama me ya faru mai suna Da Abina, Alhaji Kalto yanzu sauƙi ya fara samuwa a gare shi daga aman da yake da masassarar da yake da ita. A lokacin nan shikenan yayi zamne, matarsa ta kawo masa abinci. Ta ce, "Mai gida, kana iya cin abinci a yanzu?" Ya ce, "Eh, zan iya, zan iya cin abinci, Hajiya, na gode, Hajiya, na gode." Ta ce, "A ba godiya, ai ya zama wajibi da tilas ga matar mutum ta kula da shi. Wannan wajibi ne akan tsarin aure, ba ma sai ka gode min ba, ai in na yi kaina ni wa." A lokacin nan shikenan ta dinga kula da shi. A wannan hali da ake cikin ma'usar rama a wannan labari, wannan bawan Allah yana cikin wannan hali shi ma.
Halinsa shine matsalar da yake gani a ɓangaren lamarinsa. Yanzu kan baya da ƙarfi. Gashi baya da ƙarfi, baya da dukiya, sannan bai iya cewa a yi a yi, sannan bai iya cewa a bari a bari. Duniya kenan. Yanzu a cikin wannan littafi ma mu shine abin da yake faruwa. Yarinyar nan wadda aka ce mata Badariya da ta yi gida da ita da mamarta suka koma suka zauna. Kenan mamarta ce take ɗora ƙafa ɗaya bisa guda tana cin tsire. Ta Badariya in ta zo, sai ta zo ta ce, "Mama, yau me za a dafawa?" Ta ce, "Kin ga duk abin da aka dafa ya yi, amma an dinga gasa min kaji." Ya take cewa, "An ƙare, mama." A lokacin nan shikenan sai take cewa, "Mama, yau kasuwanci na alhamdulillah." A lokacin nan ta ce, "Yayi, amma kin san da akwai wata mai suna Aisha ta zo neman ki a nan?" Ta ce, "A to ki ƙyale ta, yalla bashi ne take so. In dai bashi ne, ni dai ba zan ba da ba." A lokacin nan suka zauna da mamarta suna fira. Sai take cewa, "Amma fa kin yi dabara, ba dan haka ba da kawai kin tashi tutar babu. Yanzu ina labarin wai mijinki?" Ta ce, "Mama, ki dinga cewa tsofan mijina mana." Ta ce, "I, tsofan mijinki, ina labarin?" Ta ce, "Yana nan kamar babu shi nan. Kin ga yanzu ba da shi ake damawa ba." A lokacin nan sai take cewa ta, sai ta ce, "Gaskiya a wani lokaci wannan mutum abin tsoro ne." Ta ce, "Mama, ƙyale kawai, ci gaba da harkokinki, ni ma in ci gaba da ɓangaren kasuwanci na. Ta haka shikenan za mu samu mu gina rayuwarmu yadda muke so." A lokacin nan shikenan tana nan zaune a gidansu suna fira. Kaga wannan labari ma mu abin da yake faruwa shine yanzu wannan kamfani mai suna Da Abina yana ci gaba da ayyukansa yadda ya cancanta. Masu saye da masu saidawa sai suka fara kyakkyawar hulɗa da wannan kamfani saboda adalcinsu mai suna Da Abina. Da Abina, duk abin da ka zo nema wanda ya danganci lamari ne na harkar noma da kiwo da wasu abubuwan da suka shafi haka, to za ka samu. Wannan ya sanya sai gwamnati ta fara hulɗa da wannan kamfani. Sai take cewa, "Muna son abu kaza a gurinka." Idan gwamnati tana son abinci, sai ta ce, "Muna son ton kaza." Haka wannan bawan Allah suke dukkufawa, wannan ton kaza ɗin ba da matsala ba an same su. Yana noma shinkafa wanda yake noma ekoki dubaye don samun abinci wadatacce a cikin al'umma. Abin sai ya zo da sauƙi da rangwame da nasiha. Mutanen da suke aiki a ƙarƙashin wannan kamfani aƙalla sun haura mutum 1000 da 'yan kai, tsakanin masu noma, masu kula da kayan noma, masu kula da abinci, masu sarrafawa, masu yin kaza. Sai ga mutunan nan wanda aka ce masa Usaini ya zama hamshaƙin mai kuɗi. Ta me? Ta wannan ɗan abin da yake cewa Da Abina. Masu mu, bar mu huta, mu sha ruwa, mu koma aiki, tunda rai goro ne, ruwa aka bashi. Masu sauraron shirin Gafarka Mai Gida a littafin nan mai suna Da Abina. Yanzu yadda take kasancewa a labarin. A cikin wannan littafi, masu mu, wannan mutumin ya mutu. Wane ne wanda ake ce masa Mudi? Mudi ya mutu. Labari ya isa a cikin gari ko ina, an ce an yi mutuwa a gidan Mudi, Mudi ya mutu. A lokacin nan shikenan, nan da nan aka isar da saƙonni wuraren da suka cancanta. Ta haka ne ya sanya shi Mudin da yake nan matacce kwance, ba mai iya isa a gurin shi. La ilaha.